Baraden Musulunci kashi na farko. Gabatarwa. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imominsa da ba su ƙarewa. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen talikai wanda fitilar shiriyarsa ta haskaka mana rayuwa. Muka fita daga ɗimuwa zuwa shiriya, muka bar duhu zuwa haske. Allah ya daɗa tsira da aminci ga matansa da zuriyarsa da sauran iyalansa da sahabbansa kacokan da waɗanda duk suka taimaka masa wajen tsayuwar addininsa da gamewar saƙonsa har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan haka, idan mutum ya yi ma tarihin wanzuwar ɗan adam a bisa doron ƙasa kallon basira da nazarin ƙwaƙwaf, ya yi masa fiɗar ragon malam, ma'ana ya duba ciki da wajensa, zai gano cewa a da can farkon zamani mutane na rayuwa ne a cikin wannan sarari na subhana kara zube kamar dabbobi, babu doka babu oda. A wancan zamani babu abin da yake gaban mutum sai neman abin da zai cika masa tumbinsa ta hanyar farautar ruwa da ta tudu. Daɗa halas ce ko kuma haramiya, duk wacce ta samu babu ruwansa. Wannan duk bai dame shi ba, can ga su gada, wai zomo ya ji kiɗan farauta. Ɗan adam kenan. Kamar ba a yi wani lokaci ba a can baya wanda zancen sutura domin rufe al'aura a gurinsa bai ma taso ba. Zuciyar ɗan adam a wancan lokaci ita ce a gaba, shi ko yana binta. Gashi kuwa ita zuciya ba abin da take horo da shi sai mugun aiki. Domin canza wannan muguwar tafiya ne irin ta kura, wadda ta yamutsa hazo, ta gurɓata rayuwar gaba ɗayan halitta. Kuma domin ɗora halittu baki ɗaya akan hanya madaidaiciya, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi ɗan adam daga cikin sauran, ya yi masa ni'imar hankali da tunani, ya kuma aiko masa manzanni daga cikin jinsinsa. Saƙonnin da waɗannan manzanni suka zo ma duniyar ɗan adam da su, a dunƙule na nufin canza wannan salon tafiya ne na farko, ɗan adam ya dawo shi ne a gaba, zuciyarsa tana bi, ya sa ta ta so abin da ba ta so, ya hana ta ta ƙi abin da take so, a matsayinsa na bawan Allah. Isowar saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ke da wuya, sai ɗan adam ya waye gari cikin haske bisa haske, hasken hankali da hasken nassi. Watsuwar hasken ayyukan waɗannan manzanni a faɗin duniya kuwa shi ya samar da kafuwar dauloli daban-daban a bayan ƙasa. Addinin da Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato Musulunci, shi ne addini ƙwaya ɗaya tal wanda cikin ikon Allah da iyawarsa bai ci karo da matsalar gurɓacewa ko lalacewa a sanadiyar tsawon lokaci ba, matsala irin wadda sauran saukakkin addinai suka yi artabu da ita. Alƙur'ani mai girma, tun da asubahin saukarsa ya shafe gaɓar makeken gulbin rayuwar halittu baki ɗaya, ba a taɓa samun irinsa ba a bayan ƙasa, ta fuskar inganci da bunƙasa, da yaɗo da barbajewa, duk da irin sara suka da ya dinga cin karo da su daga ɓangarorin magabata. A bisa waɗannan darajoji da addinin Musulunci yake ɓanta da su, babu wata daula da aka kafa a duniya a ƙarƙashin inuwarsa face ni'imar da ɗan adam ya samu kansa a cikinta, ta sa ya yi gurin ɗorewarta har abada. Ka san dalili? Bari ka ji. Allah buwayayye ya halicci mutum ne da abubuwa biyu a tattare da shi, gangar jiki da kuma ruhi. To, addinin Musulunci shi ne kaɗai addinin da ya yi ma gaba ɗayan waɗannan sassa biyu tanadi da cikakken tsari masu gamsarwa. Ya tsara yadda za a nemi abinci na halas don ciyar da gangar jiki da fatar ta kuɓuta daga azabar wuta gobe ƙiyama. Ya kuma shirya yadda za a ba ruhi kyakkyawar tarbiyya don ya tsira daga azabar ruɗu ta kwan gaba kwan baya a wannan duniya. Daulolin Musulunci a bisa wannan dalili sun himmatu wajen ba da cikakkiyar kulawa ga duk abin da ya shafi rayuwar jama'a na sha'anin duniya da lahira. Mamayewar da tunani da wayewa irin na Turawan gabashi da yammacin Turai suka yi wa duniya sakamakon juyin juya halin masana'antu wanda ya gurɓata tsarin rayuwar karkara, ya kuma gurgunta yanayin rayuwar birane, ya rusa gidaje, rusawa irin ta baɗini bayan ya gina su a zahiri. Ya cika hanyoyi da lunguna da tituna da saƙo-saƙo da 'ya'ya mata masu yawo tsirara suna kaiwa da komowa a rana. Wannan mamayewa ita ta haifar da tsame harkokin addini daga cikin harkokin duniya. Aka ce addini ya tsaya cikin masallaci, sauran rayuwa kuma Kowa ya yi ta sha'aninsa iya son zuciyarsa. Yarda da wannan sabon salo a duniyar musulmi shi ya jefa gaba ɗayanmu cikin fitina da tajin-tajin da halin ni'yasu da muke ciki a yau ɗin nan. Wannan littafi da yake a hannuna a halin yanzu shi ne na farko daga cikin jerin littattafan da aka ba wa suna Baraden Musulunci. Babbar manufar rubuta su ita ce ƙoƙarin samar da gyara ga wannan hali da muke ciki ta hanyar karantar da al'ummar musulmi, musamman matasa, rayuwa da ayyukan sadaukai da gwaraza, baraden musulunci maza da mata, waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen tsayuwar wannan addini da bunƙasarsa da yaɗuwarsa har zuwa yau da addinin ya iso a gare mu. Wannan kuwa yana da fa'idoji da dama waɗanda suka haɗa da sanin matsayin waɗannan bayan Allah da darajta su, da yi masu addu'a irin wadda Alƙur'ani ya karantar da mu. Haka kuma, idan muka mayar da rayuwarsu ta zamo madubi a gare mu, za mu samu abin koyi mai yawa da zai yi mana saiti ga tafiyar da tamu rayuwa. A kullum muna karanta tarihinsu zai ƙara zaburar da mu wajen ci gaba da yaɗa addinin Musulunci kamar yadda su ma suka yi. Za mu kuma gyara da yawa daga cikin tunane-tunane da muka yi aro waɗanda ba su dace da mu ba, da waɗanda aka cusa mana dangane da addini, alhalin ba haka gaskiyar lamari take ba. Jerin waɗannan littattafai guda bakwai su ne kamar haka. Yanzu za mu fara da na farko mai suna Alkaki da Ruwan Zuma. Mahimmancin karanta wannan littafi na tarihin fiyayyen halitta da addinin Musulunci gaba ɗaya. Tarihin Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya bambanta da sauran tarihohi irin na manyan mutane da jagorori da ake karantawa ta fuskoki da dama. Da farko dai, karanta tarihinsa ibada ne. Na biyu, madubi ne na rayuwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son mu yi kwaikwayonta. Na uku, babu wata hanyar da take tabbatar mana da gaskiyar wannan taliki da aka aiko kamar karanta tarihin rayuwarsa. Na huɗu, babu wata hanya da za ta dawwamar da so da ƙaunarmu a gare shi sama da nazarin rayuwarsa mai albarka, wacce take cike da ababen girma da wani ɗan adam bai da irinsu. Na biyar, sanin wannan tarihi mai albarka na taimaka mana wajen sanin dalilin saukar da wasu da dama daga cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma munasabar da ta sa Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya faɗi wasu hadisai. Wannan kuwa zai taimaka matuƙa wajen gane haƙiƙanin ma'anar nassi. A cikin wannan tarihi ne za mu ga irin gudunmuwar da sahabban Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam suka bashi da taimakonsa da suka yi wajen isar da saƙon Musulunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya faɗi cewa da su ne ya ƙarfafe shi har ya samu nasarar kafuwar addini. Kamar yadda a cikinsa dai za mu ga irin tarbiyyar da Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi masu bisa umarnin da Maɗaukakin Sarki Allah ya bashi a cikin Alƙur'ani. Kai can mutanen da suka yanke alaƙarsu da waɗannan bayan Allah waɗanda Manzon Allah ya tarbiyyantar da su domin mu koyi tarbiyyarsa daga wurinsu. Babu shakka sanin tarihin gwagwarmaya da faɗi tashin kafa addinin Musulunci da aka yi tun zamanin farko yana haskaka mana tafarkin da ya kamata mu bi wajen tsayar da addinin Allah. Da yawa a yau akwai masu tunanin hanyar gyara ita ce mu kafa gwamnatin Musulunci, sa'an nan da ƙarfi mu sa gwamnatin ta gyara mutane. Sai mu ce musu a koma ga kundin tarihi mu ga yadda shugaban tafiya sallallahu Alaihi wasallam ya yi. Haka lamarin yake ga abubuwa da dama da suka shafi siyasar mu ta da'awa da malanta da makamantansu. Kamar yadda masu kira zuwa ga addinin Musulunci ke samun miƙaƙƙen tafarki a cikin wannan tarihi, haka su ma masu tafiyar da mulki da jagororin al'umma da masu fatauci da 'yan ƙwadago da ƙungiyoyin sa kai da maza da mata da manya da ƙanana, kai da ma kowa da kowa. Duk da wata matsala da ka shiga a rayuwarka, idan ka karanta tarihin Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, za ka tarar da wata mai kama da ita da hanya mafi sauƙi ta warware ta. Misali, maraici, talauci, arziki, mulki, matsalolin aure, na tarbiyyar 'ya'ya, ƙalubalen siyasa da fuskantar 'yan adawa da sauransu. Hakika duk musulmin da bai san tarihin manzansa ba, ya yi ma duniya zuwan zomo kasuwa. Allah ya sauke. A yanzu za mu shiga farkon tarihin, a farkon littafin kenan, bayan mun kammala gabatarwa.
Halin da duniya take ciki kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu yankewar isowar saƙon Allah zuwa ga mutane tun bayan ɗauke Annabi Isa alaihi salam daga duniya da aka yi, domin kuwa sai da aka yi sama da shekaru 600 ba wani annabin da aka aiko ma jama'a ya yi gargaɗi a cikinsu. Saɓanin inda aka fito sa'ad da annabawa suke zuwa a jere wani bayan wani, kai wasu ma annabawan a lokaci ɗaya ake aiko su, ko dai zuwa ga mutane daban-daban ko kuma zuwa ga al'umma ɗaya, kamar yadda aka aiko Annabi Musa da wansa Haruna alaihi salam zuwa ga Banu Isra'ila. Annabi Ibrahim ya kasance annabin Allah a lokaci ɗaya tare da Annabi Lutu alaihi salam. Haka kuma ‘ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam, Isma'ila da Ishaqa, suka yi lokaci guda da shi ga annabta. Shi ma Annabi Yaqub ya yi lokaci ɗaya da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan yankewa ta zuwan wahayi da aka samu ta sanya duniya cikin duhu ɗif, babu haske ko kaɗan a cikinta. Bari mu ɗan yi maganar ƙasashen duniya na wancan lokaci don mu ga halin da suka shiga. Ƙasar Farisa ƙasa ce da ta samu ci gaba sosai ta fuskar lamarin duniya, amma ta fuskar addini ƙasar gaba ɗayanta fanko ce. Suna da addinai guda biyu, Zaradishtiya da kuma Mazdakiya. Babu na tsinta a cikinsu, abin bautarsu babba shine wuta, ba wanda ya san Allah a ƙasar, balle ya ce yana bautarsa, kuma mata halas ne ga kowa a wurinsu. Mutum zai iya auren uwar da ta haife shi, ballantana ƙanwarsa ko kuma 'yar cikinsa. Bambancin addininsu na biyu da wancan lokacin na farkon shine su 'yan Mazdakiya banda mata ma, ko kuɗi kayan kowa ne, ba mai mallakar abin kansa, domin a matsayin ruwa da iskan shaƙa suke a wurinsu. Ƙasar Rum, wannan kuma ƙasa ce da suka ce suna bin addinin Nasara, Kiristanci kenan, amma ina su ina addinin Annabi Isa alaihi salam bayan duk an canza addinin, an sanya wasa a cikinsa. Littafin ma da Allah ya saukar masa an canja shi, an shigar da son zuciya da tatsuniyoyi a cikinsa. Sun maye gurbin tauhidi da shirkar nan ta Allah uku da aka sani. Ga kuma rikici na cikin gida da ya dabaibaye al'ummar da ke cikin wannan daula na yawan mazhabobin addini marasa sassauci ga junansu. Mahukuntan waɗannan manyan ƙasashe biyu da muka faɗa sun shahara da zalunci da shan jinin talaka. Akwai wasu ƙananan ƙasashe kuma da ya dace mu yi magana a kansu, kamar ƙasashen Turawa. Banda waɗannan ƙasashe da muka faɗa a baya, akwai ƙasashen Turawa da kuma Japan da ƙasar Sin da Indiya. Su kuma waɗannan ƙasashen rayuwarsu ta fi kama da ta dabbobin dawa a wancan lokaci. Ba abin da ba sa bauta ma, tun daga rana da wata da ruwa da taurari har su shanu da makamantansu, kai har farji ma akwai masu bauta a cikinsu. Wai saboda shi ne mafitar kowa, don haka shi ne Allah. Babu kasuwar da ke ci a cikinsu sai ta almara da tatsuniya, wa iyazu billahi. Kuma dukansu sun yi imanin cewa ba a tashin ƙiyama, amma sun yi amanna cewa duk wanda ya mutu zai sake dawowa duniya a wata sifa daban ba ta mutum ba, ya Allah kare ko biri ko mage ko dai wani abu daban. Akwai kuma Yahudawa waɗanda suka yi kaka gida musamman a ƙasar Sham, wato Siriya da Iraki da kuma Hijaz, yankin Saudiya da take ciki a yau. Su ma dai kamar Nasara sun daɗe da canza addininsu, kuma sun musanya littafin da Allah ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam da wasu surori da suka ƙago suna karantawa, inda suka mayar da Allah a matsayin Ubangijinsu su kaɗai ba da sauran mutane ba. Suna da wani littafi da suka kira Talmud wanda suka fifita shi akan Attaura. A cikinsa sun zaɓa ma kansu irin rayuwar da suke ganin ta dace da su. Su suna ganin su ne zaɓaɓɓun bayan da Allah ya yi kowa domin ya bauta musu. Haka kuma sun kitsa labarai iri daban-daban na cin mutuncin annabawa da manzannin Allah da ya aiko musu. Sa'annan sun yi fice wajen cin rashawa da algussu a cikin kasuwanci da kuma kuɗi da ruwa. Sai kuma ƙasashen Larabawa waɗanda suke a tsallaken tekun Fasha, su kuma sun ɗauka cewa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam suke a kansa, kuma haka abin yake can da farko, amma daga bisani wani basarake daga ƙabilar Khuza'a Ana ce masa Amru ɗan Luhayyi, ya yi wata tafiya a yankin Balƙa'a ta cikin ƙasar Jordan don neman magani. Sai ya ga mutanen ƙasar sun duƙufa da bautar gumaka. Daga nan shi ma ya nemi a bashi izini ya kai wannan baƙar ɗabi'a zuwa yankinsu. Sai aka bashi gunkin Hubal, ya je masu da shi suka fara bautarsa. Daga nan kuma abin ya ci gaba har aka samar da gumaka da yawa, ta yadda kowace ƙabila ta yi nata gunki, kowace zuri'a tana da nata, kai duk ma wani dutse sai da ya zame masu abin bauta. Aka cika ɗakin Allah maƙil da gumaka waɗanda adadinsu ya kai gunki 360. Ba kuma abin da za su yi sai sun nemi izinin gumakan nan ta hanyar yin ƙuri'a a gabansu. Wani dalili kuma da ya ƙarfafi bautar gumaka a wajen mutanen Makka shine wata bid'a da suka ƙago ma gumaka, wacce Ibnul Kalbi ya ruwaito mana inda yake cewa mutanen Makka sun kasance duk wanda zai yi tafiya a cikinsu saboda girmama haramin Makka sai ya nemi wani dutse daga cikin birnin ya yi tafiya da shi. Duk kuwa inda ya sauka sai ya kafa shi ya rinka zagayarsa kamar yadda ake ɗawafin Ka'aba. Daga kan wannan bid'ar ne sheɗan ya ja su zuwa bautar duwatsu, wa iyazu bil. Wani abin da yake da muhimmanci a sani shine cewa Larabawa da suka shigo da bautar gumaka sun gauraya addinin su ne da wannan sabon addini da suka kwaikwaya, saboda haka ba sa bautar gumakan a matsayin iyayen giji, sai dai a cewarsu don su kusantar da su zuwa ga Allah mahalicci. Suna cewa, mu ba mu bautar su don kome sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah, haka kuma ba su neman kome a wurinsu na alkiyama sai dai abin duniya. Ba su kuma kiransu a lokacin tsanani da matsuwa kamar idan sun shiga jirgin ruwa, ga abin da Allah ya faɗa a kansu. Kuma idan suka hau jirgin ruwa sai su kira Allah suna masu tsarkake masa addini, a lokacin da ya kuɓutar da su sai ga su suna masu yi masa tarayya. Kenan sun yi imani da Allah fa, kuma suna girmama ɗakinsa, amma saboda jahilci suka riƙi gumaka a matsayin wani tsani zuwa ga Allah wajen biyan buƙatun duniya. Allah ka raba mu da jahilci.